Aure ibada sai an jure, idan gobe ta yi nisa a ƙara da rarrashi.
Dalilin da yasa na kira ka, ina son in yi maka wasu tambayoyi ne.
To, tambayoyi akan me?
Me yasa ka amince za ka aure ni bayan ka san duk halin da nake ciki?
To, sabida na yadda kowane ɗan adam da tashi ƙaddara. Bayan na saurari bayanan mahaifinki na kuma saurari bayaninki, a cikin bayananki na gamsu da ƙaddara ce ta faɗa miki aka, kuma shine lokaci na farko da kika so ki aikata laifi. Abu na biyu, akwai wata dalili ta biyu da zan bar wa kaina, kuma ba ni son ki roƙe ni ko ki tilasta miki na sanar da ke wa'innan dalilan nawa na biyu. Ina fatan kin gamsu da wa'innan bayanai da na yi miki.
Eh, insha Allahu ba zan matsa maka akan sai na san dalilinka ba.
To, ni ma in miki tambaya?
Ina jin ka.
Cikin bayananki akwai abubuwa da nake son na sani wanda ina son in samu gamsuwa akan waɗannan abubuwa da kika ce sun faru da ke. Shin menene ya faru da ke da har ya kai ki ga ki faɗa cikin wannan matsala?
Zan baka takaitaccen labarin abin da ya faru saboda labari ne mai tsayi. Faɗin shi gaba ɗaya ba zai yi ba. Subhanallah, ma me yake faruwa? Sannu. Subhanallahi, mama me yake damunki?
Numfashina ne yana kai yana dawowa kamar zai fita.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Numfashi kuma me yasa baki faɗa mana baki da lafiya ba?
In kwana biyu ma yana haka, amma na yau ne daban na ji shi. Ya fi na koyaushe tsanani.
A'a to gaskiya asibiti ya kamata mu je saboda matsalar numfashi ba ƙaramin abu ba ne.
Kin san halin rayuwar yanzu. Mahaifin naki ma yanzu ba kuɗi ne da shi ba.
Mama, jinya fa dama ba a tara masa kuɗi, nema masa kuɗi ake, kuma insha Allahu Allah ba zai hana mu ba, Allah zai kawo mana mafita.
Duk da haka dai yana ɗan tashi zai lafa a hankali.
A'a gaskiya mama, bari in je in faɗa baba a san abin yi.
Kin ga da kin ƙyale shi. Domin ba kuɗin ne gare shi ba.
Yanzu dai mama, tashi mu je in kai ki ɗaki kafin in je gurin baba.
Banna a nan, in jingina a nan zan fi jin daɗi.
Shikenan bari in zo. Assalamu alaikum. Abba sannu da hutawa.
Yawa.
Abba dama mama ce ba ta da lafiya. Numfashinta ne yake ɗaukewa. Shine nace bari in zo in gaya maka a kai ta asibiti yake ɗaukewa.
To, numfashi kuma?
Eh.
Kai, kin ga ina dai zuwa tukuna. Yawwa. Kin san abin da za a yi?
A'a.
Yanzu ga wannan. Maza ki je wurin Yusha'u mai kemis. Kin ji ko? Eh, ki ce ya baki magani, ina jin ulcer ne. Ya bata irin farin maganin nan. In ta sha shi in Allah da ina ga za ta warware. Idan ulcer ta ya tashi dama shi ake siyowa ta sha. Kin gane?
Abba inda so samu ne da mun je an kai ta asibiti saboda matsalar numfashi ba ƙaramin abu ba ne.
Asibiti? Kin ga ni ba na so mu yi gaddama da ke, maza ki je wurin Yusha'u yanzu ya baki, ki ce mishi ya baki farin maganin da yake bayarwa ɗin nan na ulcer. In ta sha Allah da za ta warware. Ina ga ulcer ta ne ya tashi. Kin ji ko? Maza, ai ba gidan zaki koma ba, maza ki je wurin Yusha'u. In ta sha Allah da za ta warware. Kin ji ko?
Allah ya yarda.
Eh.
Allah ya ƙara buɗe.
Amin. Maza, ai kawai ki wuce wurin Yusha'u kawai ba sai kin koma gida ba. Ki ce ya baki magani.
Kamala zaman aure ibada sai an jure, idan gobe ta yi nisa a ƙara da rarrashi.
Yayi dai, ƙawata. Na ga tunda kika shigo gidanmu kamar da magana a bakin ki. Amma kin kasa yi, me yake faruwa?
Wallahi ƙawata, ina cikin matsala ne sosai da sosai.
Eh, matsala kuma?
Eh, mama ce ba ta da lafiya.
Inna lillahi.
Numfashinta ne yake ɗaukewa sosai da sosai. To kin san yanayin halin da gidanmu yake ciki. To na je na faɗa wa baba mama ba ta da lafiya. Wallahi kwata-kwata ba kuɗi a wajen shi, 200 ya ɗauka ban ya ce in je in siya mata wannan maganin ulcer. Kuma kin san matsalar numfashi ba matsala ne na wasa ba. Kuma ciwo in ba a tare shi ba gaba-gaba yake yi. To idan ya je gaba ba mu san me zai zama ba. Shine na zo wajen ki da Allah, in har kina da kuɗi ki taimaka ki ara min 5,000 saboda ina so mu je mu ga likita.
Ok, to ba damuwa ƙawata. Insha Allah zan taimaka, amma kin san me, yanzu babu kuɗi a jakata, kuma kin ga sauri nake zan tafi ofis. Kuma jiya jiyan nan aka mana albashi, so na bari a durowa saboda zan biya adashi. Amma ba damuwa, tunda kin gaya min wannan matsalar, in Allah ya yarda zan taimaka. To ko za ki zo mu je ofis ɗin sai ki ansa.
A'a, sai dai ki gaba, in ya so in na je na shirya sai in biyo ki daga baya.
Ok, to ba damuwa, da kin ga dama sauri nake gaskiya na makara. Sai kin zo.
To shikenan. Na gode sosai.
To ba damuwa. Allah Ubangiji ya baka lafiya. Insha Allah za ta samu sauƙi. Ki kwantar da hankali.
Kamala zaman aure ibada sai an jure, idan gobe ta yi nisa a ƙara da rarrashi.
Na gode.
Sanisa.
Na wuni.
Ya gida?
Lafiya ƙalau.
Ya aiki?
Lafiya ƙalau.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Sanisa. Ina kwana?
Lafiya.
Sa na ce ko akwai abin da zan kawo maka?
Kofi kawai nake so.
Ok.
Jima.
Na amsa.
Yes. Na ce ma, wannan yarinya da kuke kama da ita kanwarki ce?
A'a sa, ƙawata ce, unguwarmu ɗaya.
Ɗan kira ta mu gaisa.
Ok.
Assalamu alaikum.
Alaikum salamu.
Ai kin buɗe mana mun ga wannan abin tike.
Na buɗe sosai ko? Ai shi sa na ga buɗuwarsa, eh.
Kar ka yi kwashe masa.
To ka san da abubuwan nan yana.
Hajiya ɗan biyo.
Assalamu alaikum.
Coffee.
Ina wuni?
Ina gajiya? Ya gida? Ya karatu, ana yi dai ko?
Eh.
To Allah ya bada sa'a. Yana da kyau da a mai da hankali wajen karatu, kin ji ko?
Insha Allah.
Sannan duk abin da kike nema ɓangaren karatu zo ki mun magana kai tsaye.
To na gode sosai da sosai, Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara arziki. To na gode sosai, ranka ya daɗe. Na gode, ka huta lafiya.
Kya iya dropping number wayar ki bata.
Okay, na Na gode.
Eh, mai magana. Gaida.
Kamala zaman aure ibada sai an jure idan
Wannan haka ne, Aliyu Sura sabunta rabo. Da ganin na ƙwarai ba tambaya kyan alkawari. Islamic.
Assalamu alaikum.
Barka da zuwa.
Barka dai baba.
Dakta, muna so ka ba mu shawara ne game da yadda za mu kare kanmu daga saurin kamuwa da cututtuka.
Akwai hanyoyi da dama
Waɗanda za a kare kai daga saurin kamuwa daga cututtuka. Amma hanya mafi sauƙi ta farko ita ce tsafta. Domin tsafta cikin kaso 100 tana madadin kaso 50 na samun sauƙin cututtuka idan al'umma suna yin ta.
A dakta, abun da muna so mu ƙara sani a kai, maganin cutar nan da ana magana HIV, to shine muke so mu ci, kuna ba da magani kuma ana warkewa din?
Babu wata cuta da Allah Subhanahu wa ta'ala ya saukar face kuma ya saukar da maganinta, kuma ya sanar da shi ga wanda ya so. To nasarar mu ta samo asali ta ba mutane wannan maganin su warke su rabu da wannan cutar gabaki ɗaya da izinin Allah. Shi ya sa ma cibiyar Al-Yusra ta ba mutane dama cewa su ba da kaso 50 gurin karɓar magani idan sun warke, bisani su zo su ciko ragowar kuɗin a bisa yarjejeniya wadda ake da al'umma, kuma alhamdulillahi an samu nasarori.
An ce kuna ba da maganin sanyi ingantacce. To dan mutum ya kamu da cutar sanyi, ta ya zai gane ya kamu da wannan cuta ta sanyi?
Eh to gaskiya shi sanyi sunansa ne ɗaya, illolinsa suna da matuƙar yawa a jikin ɗan adam. Akwai sanyi mai riƙe baya backbone, akwai na mara infection, akwai na ƙashi rheumatism, akwai na gwiwa joint pain, akwai kuma sanyin gonorrhea wanda yake kawo ƙarancin sha'awa da ƙarancin ni'ima gurin ɓangaren maza ko mata.
Yau kimanin shekara 10 kenan da muka yi aure, ba mu samu haihuwa ba.
To gaskiya akwai matsaloli da dama waɗanda suke faruwa a jikin ɗan adam wanda wani ya san su wani bai san su ba. Duk yayin da aka ce ƙwayoyin halittar mutum ta samu matsala na ɓangaren namiji ko mace, to fa ba zai samu haihuwa ba. Amma akwai taimakon da muke bayarwa da izinin Allah, Allah yana shiga hidimar ana samun lafiya.
Mu mutane Maiduguri wannan muna so kai mana magani na istiminai. Menene istiminai?
Istimina'i yana da matuƙar matsaloli a jikin ɗan adam wanda a wannan lokacin shi yake damun al'umma ma ba su ma san cewa shi ne ba. Shi yake haifar da matsaloli kamar haka: ƙanƙancewar gaba, saurin inzali, zafin tafin ƙafa, kasala ko yawan bugun zuciya, ko kuma yawan mantuwa, ko kuma tsinkewar maniyyi ya hana mutum haihuwa. Wannan duk yana ɗaya kaɗan daga cikin illolin da istimna'i yake haifarwa a jikin ɗan adam, ko rama ko yawan ɓacin rai ko bugun zuciya.
Ta musamman ta kai ma da dama.
Da dama.
Dakta, na ji labari aka ce yau za ka yi wannan zama musamman na taho. Ya za a yi mu da muke ƙasashen ƙetare mu riƙa samun magungunan ka?
Za a iya samun magungunan mu a duk inda mutum yake a faɗin duniya, muna tura su cikin aminci da izinin Allah. Sannan za a iya samun babban ofishinmu da ke nan cikin garin Kano kan titin Zoo Road. Sannan ana samun mu a cikin garin Kaduna. Sannan za a iya samun mu cikin garin Maiduguri, za a iya samun mu cikin Sokoto, za a iya samun mu cikin Taraba, sannan ana samun mu a cikin ƙasar Nijar a Mara da Yamai. Idan ka je ƙasar Libya za a iya samun mu a cikin birnin Tripoli. Muna alfahari da ku al'umma, muna
Al-Yusra.
Lambar mu guda Al-Yusra, mun dogara ne fagen magani.
Wannan haka ne, Al-Yusra sabunta rabo.
Kamala zaman aure ibada sai an jure idan gobe ta yi nisa.
Faɗi in ji, ai tunda na ga kina ta murmushi. Sai ki faɗa min in ji me kika zo da shi.
Yauwa, ɗazu ina zaune, Alhaji Garbati ya kira ni. Da ya kira ni, ke ki tsaya mana in gama baki labari.
Dan Allah?
Me irin wannan ƙaguwa haka?
Ai na ƙagu da in ji ne, saboda na yi mamakin Alhaji ya kira ki da kanshi.
A'a, to tsaya. Ya kira ni ya ce min Alhaji Garbati ne, yana faɗa min sai na ce ai mai gidan kin nan ne. Na san kuma ke kika bashi namba na.
Ke kin san yanda ya damu a kanki? Yana mugun san ki, ya damu a kanki, ya ritsa ni lalle lalle fa sai na bashi numban ki. Kawai na bashi, tunda ai na san ƙaruwa ne.
To wani yanzu ba wannan ba ma. Ce min yayi wai in je in same shi a Nasarawa. Guest house ne ko menene nashi a cikin Nasarawa dai GRA ya ce min. Bari ki ga gurin sunan gurin da ya tura min. Kin ga sunan gurin.
Haba, wannan guest house ɗinsa ne fa na GRA. Kai? Da kanshi ce ki je ki same shi a wannan gurin?
Eh wallahi haka dai ya ce min in je in same shi. Ni dai ina son zuwa amma gaskiya irin hankali na bai kama ɗin nan ba, ina jin tsoro, ina jin wani iri ne. Ba zan iya zuwa wajen shi ni kaɗai ba.
Ke da Allah, tsoron me zaki ji? Ai gidan shi ne fa na GRA. Ke babu wani abu. Duk wanda kika ga Alhaji ya kira ta wannan gidan, ba fa ƙaramin kuɗi take samu ba.
Ni
Yarinya gara ki shirya ki je. Domin fa kakakki ta yanke saƙa, don wallahi zaki samu manyan kuɗi a gurin Alhaji. Kin ga ko ba kuma ki ajiye wannan cakirkirin wayankin da bana so, ki koma dai babban harka. Na gaji da kallon ki da wannan waya.
A'a, ba fa na son wulaƙanci, kar ki zagan mun waya.
A'a, ai kin san bana son ganin ki dama da wannan waya.
Kar ki zagan mun waya.
Kai fa ki damu, ba fa wani abu ba ne. Gida ne fa normal da mutane da waye waye masu aiki a ciki. Kin ga in tsoro kike ji zan iya raka ki.
In tsaya daga bakin ƙofa ke ki shiga. Kuma ba wannan ba. Kar ki sake ki manta da kasona. Dan kar ki an so ki manta da ni. Ina nan a ɗakin nan ina jiran ki. A je a karɓo a zo a raba da ni. Na, dan ba zai yiwu ba.
Zan zama hajiya wani.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Assalamu alaikum. Very sorry to Allah. Wallahi bayan na gama meeting da baƙi na shafa'a saboda nan ma office ana jira na. To sai na zo in sake attending ɗin wasu baƙin. Abin da za mu yi, ki to office kawai direct. Ya ɗauko drop ɗin ba komai, ɗauko drop ɗin. Ina jiran ki. Sai kin zo.
Kamala zaman aure ibada sai an jure.
Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Hajiya Laila. Barka da zuwa. Ashe kin ƙara so. Kai.
Ina wuni?
Lafiya ƙalau. Laila irin wannan kyau haka. Anya nan ko aka yi yanzu?
Nan ne ranka ya daɗe.
Kin tabbata? A kullum fuskar ki ne sake annuri take tana sheƙi kamar sabuwar takarda. Kin gani ko? Especially kika yi murmushin. Wani walƙiya ne yake tashi wani ya kashe ido. I'm sorry, zo ki zauna. Oh. Sorry, bismillah. Okay. Abin da za yi. Jira ne a cikin baran sallame bakon nan. Zan na sallame shi sai zo mu tattauna abin da muka gama sai ki wuce. Kin ji ko? Hello. Ka gaya direba ya fita da motar nan. Eh, ya fita. In ina son ganin shi zan kira shi sai ya dawo. Sannan kuma duk wanda ya zo nema na ce ba na nan na fita. Yes. Kowaye.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Laila, me ya faru? Me ya faru na ganki sai kuka ke ko mutuwa aka yi? Inna lillahi, to menene? Matsala? Wani irin matsala? Mutuwa aka yi, me ya faru? Inna lillahi. Ƙawata ki daure ki gaya min abin da yake faruwa. Ba na son ganin hawayenki nan, meye ne? Ki gaya min. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. To ai ni ma sai ki sani in fara kukan. Mama ce ba lafiya? Wani abun aka yi? To ki daure ki gaya min menene ko hankali na zai kwanta.
Ta yi ɓatan wata.
Batan wata Laila? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dole na ga ranki hankalinki a tashe.
Kuma wallahi wannan alhajin ne saboda ni babu abin da na taɓa yi. Wallahi idan baba ya ji sai ya kashe ni.
Ai ba ke kaɗai ba Laila.
Ni ma idan mahaifinki ya samu wannan labarin sai ya kashe ni, dan ya tsane ni, ke kin fi kowa sani. Amma yanzu ba wannan ba, akwai wani likita na da zan kira shi a waya, insha Allahu in na kira shi komai dai zai daidaita. Dan Allah Lili ki yi haƙuri ki share hawayenki, ki daina kuka. Zai wuce. Ki kwantar da hankalinki, ki daina kukan nan. Kin ji, ki kwantar da hankalinki. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Kai. Wannan abu bai yi daɗi ba wallahi.
Kaji wannan shine labarin abin da ya faru. Na sa kaina ne a wannan rayuwar saboda halin da mahaifiyata take ciki.
Tabbas kin haɗu da jarabawa mafi girma. Duda bai kamata ceto mahaifiyarki ya zama hujja na ki je ki aikata laifi mafi girma da Allah ya fi ƙi a cikin laifuffuka ba. Amma wannan za a iya miki uzuri a kansa, ko in ce zan iya miki uzuri. Ni na yi miki alƙawari insha Allahu zuciyata za ta iya ɗaukar wannan labari da kika bani. Matuƙar za ki ji tsoron Allah kuma ki sani kuskuren nan da kika yi, kin yi shi ne bisa kuskure kuma ba kya fatan ki ƙara koma irin wannan laifin a rayuwar. Kuma abin da nake so in faɗa miki dama sharaɗin tuba yin nadama. Kuma tabbas na ga nadama masu tarin yawa a tattare da ke. Kuma ina son in sanar da ke kina da dama ki ƙara yin wani rayuwa sabuwa wacce ba irin wacce kika yi ta a baya ba. Matuƙa kika ji tsoron Allah kuma kika nuna dama nan da kika nuna in har zuciyarki ije, to ina mai tabbatar miki Allah ne ya kawo ni saboda in share miki hawayenki in kuma nuna miki akan matuƙa idan mutum ya tuba wa ga Allah to zai zaɓa masa rayuwa mafi inganci da wadata fiye da wadda yake yi lokacin da yake cikin sabo.
Kamala zaman aure ibada sai an jure idan
Ito saboda matar gidan ta koma cikin taitayinta, ta san darajar ɗan adam. Ke kin ga cin kashin da take a gidan nan?
Mairo, ba za ki gane ba. Ni ɗin nan da kika gani, ‘ya'yana ƙwaya uku ne a duniya. Babansu sai ya ɗauke su, sai ya kai su makaranta allo. Kin ga ina da ikon da zan ce ‘ya'yan nan ba za a kai su makaranta allo ba?
A'a.
To guda ɗaya a makarantar allon nan ya mutu.
Sarki.
Guda ɗayan kuma tun da ya tafi kurmi ban ƙara jin labarinsa ba har zancen nan da nake miki yanzu.
To.
Shi ko Amadu shi ne ɗan autana dama. Shi ne muke tare da shi a nan. Baban yarinyar nan tun da ya ga Amadu tun yana ɗan ƙanƙani ya ɗauke shi ya rungume shi ya mai da shi kamar ɗansa. Ashe Allah zai yi wa Amadu arziki, gashi Amadu ya yi arziki. Ni ina ƙauye, Amadu ya tafi ya je ya ɗauko ni ya kawo ni gidan nan, shi ne muke zaune da Amadu a gidan nan. Yanzu dan Allah dan Annabi, me laifin mutanen nan?
Gaskiya ne gwaggo, ba kya so a saɓa musu ba, sun ba shi kulawar da ya kamata. Ke da kuka? Ni ma rashin sani ne gwaggo, ya haƙuri.
Kamala zaman aure ibada sai an jure idan gobe ta yi nisa a ƙara da rarrashi.
Yawwa, yaushe ne aka sa date ɗin bikin? Saboda ina son sa shi a cikin schedule ɗina.
Abba ai maganar bikin nan kanin mahaifina da na zauna muka yi maganar da shi sai ce bai da buƙatar a tura kowa, bai sanya wahal da kowa. Ya ce ai shi ne alwalinta kuma tunda ‘yarsa ce shi ya haife ta, haka zalika ni ma da nake ɗan wansa ai ni ma ɗansa ne. Saboda haka shi ne alwalinta shi ne alwalina. Ce kawai abin da yake da buƙata a guri na in tura kuɗin sadaki kawai. Ya ce shi wannan aure dama za a yi shi ne saboda kawai zumunci, kada zumunci ya nisa.
Wato tuwo na mai na kenan.
Gaskiya ne Abba.
Ya yi kyau. Babu da. To sai a cire miliyan 2.
To.
A yi wasu hidimomin da su na biki.
Abba, ai ba za a yi taro ba. Ina ganin babu amfanin, ba sai an cire kuɗin ba, Abba. Wannan ba.
Wato, ka san me zai je dawo? To, kuma mun riga mun tsara za a cire miliyan 2, da aka a cire a yi hidimar biki da su.
To Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara arziki.
Ya kai da maganar zakan nan?
Yawwa, Abba, maganan zakkan nan da na duba sai na ga kasafin yadda ya kama shine za a cire naira 82,762,000. Haka farashi a wannan lissafin zakkan ya kama. To amma abin da ya ɗan rikitar da ni, Abba, shine akwai abinci da zai kai adadin kamar na miliyan 41 haka a kasafin da muka lissafa za a cire. Muna da kaya a sto da suka yi shekara ɗaya, shinkafan nan da su semovita da irin su wannan spaghetti da wasu abubuwa. Sai nake tunanin shin adadin lissafin kuɗin za mu yi mu cire kashi ɗin gaba ɗaya ko kuma za mu haɗa da kayan abincin ne gaba ɗaya a cire zakkan.
To, kaga azumi ya kawo kai. Kuma mutane ana cikin wani hali na inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. A cire kayan abincin, sai a cire kuɗi, sai a yi packaging, sai a rarraba musu. Amma wannan ba tsari na ba ne. Malam Ibrahim za ka je ka samu, shi zai gaya ma yanda musulunci ya tsara komai. Yawwa, tsara.
To shi kenan abu, insha Allah, insha Allah. Ai, na ji Malam Suleiman ma yana ta godiya a gidan rediyo, ya ce ai duk cikin jihar nan baki ɗaya mu kaɗai ne idan lokacin Ramadan ya zo, mukan rage kayan abincinmu saboda mutane su iya samun sauƙi.
Ai, abin sai dai addu'a kawai.
Wallahi Alhaji, wallahi ya kira ni a waya ya ta godiya, ya ce ai maka godiya.
To ai tsarin ka ne.
Na gode Abba, na gode Abba.
Allah ya albarka.
Amin ya rabbi, ya ce ai ta godiya, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara yawan arziki.
Thank you very much.
Na gode Abba.
To sai ka dawo.
To shikenan Abba.
Shi yasa nake son yaran.
Kamala zaman aure ibada sai an jure idan gobe ta yi.
Alaikum salamu.
Kin tashi kenan.
Amadu.
Na? Ina kwana?
Lafiya lau.
Ya ƙarfin jiki kuma?
Wallahi da godiya, an gode wa Allah ba Amadu.
To masha Allah.
Jiya Amadu ka hana ni ban yi bacci ba.
An faɗa min goggo, ai shi yasa na shigo da sassafen nan. Nan gaba idan kika ga na yi dare haka ban da ba, ki kwanta ki baccin ki lafiya ƙalau insha Allah.
Ina na ga bacci ban ganka ba Amadu.
Kin san mafi akasarin lokuta ƙarshen wata in yayi muna lissafi da Alaji, muna kuma yin dare ba mu tashi ba. Wannan dalili ya sa duk ƙarshen wata nake ɗan ɓata lokaci ba zan dawo gida da wuri ba. Amma babu komai.
To, Allah ya rufe asiri.
Amin. Kuma dama na zo miki da wata albishir. Zan ƙara aure.
Amadu, aure ba ka ce?
Ƙwarai da gaske.
Haba Amadu, me Hajiya ta rage maka a rayuwa wanda kake buƙatar kai mata kishiya?
Inna, babu abin da Hafsa ta rage ni da shi. Kawai dai tunda addini ya bani damar zan iya auren mace sama da guda ɗaya, kuma Allah ya haɗa ni da macen arziki, shi yasa ni ce zan ƙara aure.
Amadu,
Na'am.
kar ka zama butulu. Ana fa barin halak dan kunya fa.
Haka ne, amma dai tunda ba wata wacce ta sani ba ne, kin ga ai babu maganar kunya ko me ko goggo. Wannan yarinyar da zan auro ba su da alaƙa da ita.
To ka gaya mata, ta yadda?
A'a, ban faɗa mata ba, amma dai ina son na faɗa mata nan gaba kaɗan.
To ka gaya mata, idan ta yadda, ni ma na amince. Idan kwa bata yadda ba, to ban amince ba.
A'a, to a'a, to bari in faɗa miki gaskiya.
Saboda ba na so.
Abin da yake faruwa, kada ki min iyaka da hakan. Abin da yake faruwa, mahaifin yarinyar nan, Alhaji Nawa, mahaifin ita.
Shi ne ba na so ya ji ransa ya ɓaci ai.
To ai shi ne kuma ya umarce ni da na ƙara auren yanzu. Akwai 'yar amininsa da ya rasu, wani babban amininsa da ya rasu, ya bar 'ya mace. Alhaji ya ce to shi yana ganin a hankalce Babu wanda zai riƙe masa amanar yar amininsa ɗin nan sama da ni. Saboda haka yana roƙon alfarmar idan ba zan takura ba, yana son in aure ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amadu.
Na'am.
To wannan mutumin ɗan aljanna ne.
Haka ne.
Dan wallahi yanda yake ɗawainiya da kai, baya son ya jima wani abu na damunka. Wallahi tallahi na ɗaga mashi hannu.
Duk abin da ya ce yana so in dai zan iya yi zan masa. Min kuma goggo, idan na rufa Alhaji asiri ai kaina na rufawa.
Ni dai.
To kin gani?
Ni ka rufawa asiri. Ni ka rufawa.
To kin gani?
Na yadda.
Yawwa, na ce zan yi haka ne saboda na rufa Alhaji asiri.
Ni ka rufa min asiri ni ma.
Yawwa.
Na gode ma. To ni ma na yadda.
To shikenan.
Allah Ubangiji ya jagora.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Allah ya jagora.
Amin ya rabbi.
Amadu.
Zan faɗa masa, zan ce ga yadda muka yi.
To ai ni na fara ganin ma kamar kana kyallan anguncin ko. Amadu.
Sai gwaggona.
Wannan alhajin ɗan albarka.
A'a, ɗan aljanna ne.
Ai Ubangiji Allah ya mai albarka.
Amin ya rabbi, amin ya rabbi.
Ni ba na so in ji ransa ya ɓaci.
A shi ne dai kuma ni ma biyayyan nake masa kin gani.
Gare da kake mai. Ka yi min daidai.
To shikenan yanzu Bari in tashi in je in shirya, ya ce man yau za mu fita da shi.
Ka yi min daidai.
Alhajin. Eh, bari in sauri kar ya jira ni a gida. Ya ce zan kai shi wani guri.
Wannan ai ɗan aljanna ne. Wannan ɗan aljanna ne. Ɗarka tana auren mutum ka kuma ɗauko wata ɗarka kuma bashi.
Gobe ta yi nisa a ƙara da rarrashi. Tukwici farin hali da kyauta ta ɗan kwali, misali baƙin ƙulli gadara baƙin hali, biyayya kyakkyawan hali ga ɗan yayayen usuli, wada in ya so girma bai bar.